الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السادة خلفاؤنا في الجنوب، السادة المقدمون، السادة المريدون والمريدات، والإخوة الحاضرون والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wadda wannan rana ce da muke tunawa da babban bardan da ya zama cikakken magajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a Sheikh Abdulkadir Jilani. Muna tunawa da wannan bawan Allah wanda ya assasa ɗariƙar Ƙadiriyya, wanda ɗariƙar da ya zama ta gama duniya gabas da yamma, kudu da arewa. Wannan ɗariƙa tasa ta Ƙadiriyya ta shigo mana nan ƙasar Hausa tun daga tushen asali daga ƙasar Algeria, inda babban muridinsa na farko Shehu Shu'aibu, wanda ake masa laƙabi da Abu Madina Gaus dan Hassanu a Misali, wanda shi ne ya samu arzikin ya je ya karɓo wannan ɗariƙa hannu da hannu a gurin Sidi Abdulkadir Jilani a shekarar hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana 594, daidai lokacin da Shehu Magiri ya gama isar da nasa saƙon, Allah sai ya kawo shi Usmanu ya tafi wannan tuta, wanda waɗanda suka yi shuhura da karɓar tuta a hannunsa daga cikin mafi shuhurarsu ga dai Kano, Sarkin Kano Suleiman, ina cikin wanda suka karɓi tuta a hannun Shehu Mujaddidi. Saboda haka ashe waɗannan birane wanda suke shuhura da karɓar addinin musulunci a cikinsu, wannan tuta da suka karɓo tutar mecece kenan. Babbar hikimar tsaye da wannan rana shine tunawa da manya-manyan barade waɗanda suke yi wa Allah hidima, suke wa addini hidima, irin su shi da Alƙadir radiyallahu anhu. Saboda haka Shehu Nasiru Kabara, wanda shi ma Allah ya karrama shi da riƙe wannan tuta, wanda ya zama shi ne sarkin yaƙi so Usman Dan Fodi. Ina kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin mu ta jiha, haƙƙin shugaban ƙasa ne ya tsaya da dukkan abin da zai haɗa kanmu mu musulmin Najeriya, domin mu dawo da martabar ƙasar, mu dawo da alkhairinta, mu dawo da arzikinta.